Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kina da su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ki ba ki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya ina tsini, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa, mun rurrufa, mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wacce mace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana ta samu.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kan shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shaye-shaye.
Ni fa na fi tunanin harkar nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinya na fata mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi?
Dan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu, za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Akwai wani amini na a ma'ata.
Me kake buƙata a yi masa?
To ba na son shi a nan gurin gaba ɗaya nake son.
Za ka iya biyan ₦500,000.
Sai ba na yi ƙoƙarin in cire soyayya ke daga cikin zuciyata, amma ta kasa fita. Sai ba dan Allah ki karɓi soyayyata.
Ahmed, ba wai bana son ka ba ne. Zama da ni zai ja maka matsala ne.
Ni na yi miki alƙawarin duk wuya duk daɗi ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Ba zan so a kashe ka ba.
Asma'u dai ta fi Nusaiba kyau, ta fi ta hankali, ta fi ta ilimi, kuma ko kuɗi ne ma iyayenta sun fi iyayen Nusaiba kuɗi.
Amana.
Ba kai nake nema ba, bayani nake nema akan boda. Idan ka gudu zan harbe ka a banza in kashe ka.
Wato kai ne kake son Nusaiba ko? Ba gaya ma cewa budurwata ba ce?
Wa ya tura ku kashe gani na?
Boda ne ya sa.
Alhaji Ibrahim ya san Boda yana santa?
Ya sani.
Me yasa bai ɗauko wani irin mataki akan shi ba?
Saboda akwai wata harƙalla ne a tsakaninsu.
Baban na son yarinyar nan.
Ai yar uwarka ce.
Yaushe za a ɗaura mana aure, baba?
Ko kwana 7 ba za a yi ba.
Amma.
Amana. Amana yana nan tafi.
Hello, Oga?
Akwai mutumin mu zai zo wucewa yanzu. Ya zo yin aiki ne. Ki yi ƙoƙarin gyara masa gurin, sannan ke ma ki fice ki dawo ofis, aikin ki ya ƙare a nan.
Okay, sir.
Yawwa, sanda zuwa Safiya. Gaskiya mun ji matuƙar daɗin aikinki a matsayin jami'ar sirri, kuma duk abin da muke nema kin tabbatar mana. Dalilin aikinki gashi mun samu kashe waɗannan manyan kwamandojin nasu. Saboda haka aikinki ya yi kyau. Yanzu za ki dawo helkwata ki ci gaba da aikinki a matsayin full soja, ba jami'ar sirri ba. Allah ya taimaka. Mun gode.
Thank you, sir.
Yes.
Ta shiga. Wayar kwamandan ce. Sojoji ba?
Alo?
Ina son a haɗa ni da gwamna, zan yi magana da shi.
Ok, minti 1.
To shi kenan.
Yawa.
Ina son a haɗa ni da gwamna, zan yi magana da shi.
Ba za ka samu damar yin magana da gwamna yanzu ba. Duk saƙonka ka faɗa za a isan masa.
Ɗauki biro da takarda. Ina buƙatar miliyan 200. Yanzu yanzu ina da wasu buƙatu da zan yi. In dai ana so a saki wayannan yara. In kuma ba haka ba, to zan rage muku population. Dan gaba ɗaya zan mai da su kamar 'ya'yan kaji. Za a yi musu yankan rago. Kuma na san inda zan je in zube gawawwakinsu.
Anya, yaran nan ba sai dai ya kashe su ba.
Kai, yaya?
Oga, tun da naga kana dariya, na san cewa akwai nama a angararka.
Mai daɗi ma kuwa. Na gaske. Da alamu hakan ba za ta cimma ba. Kuma duk yanda muka tsara haka muke tabbatarwa zai faru yanzu.
Ni ma oga da na daɗe da kai ina jin tsoron ka fiye da yadda ba ka zata. Amma oga, menene ya baka tabbacin haka?
Saboda na yarda da kaina. Ba na tantama akan irin baiwar da nake da ita. Kai duk abin da na sa a gaba sai na ga bayan shi ko menene shi.
Ya shugabana, ko da bakin aljani ne.
Ko da guguwa ne. Kana da ja?
Ba ni da ja.
Kai, saki mana. Duro uba.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai. Ah.
Na rufe ko'ina, na kange, ba su da tasirin da za su iya leƙowa cikin gidan nan.
Kana nufin ka ce ka samun jarumai a ko'ina?
Kamar yadda ka sani, na ƙara ƙwazo fiye da hakan ma.
Sarka, abin da yasa nake ƙaunar ka saboda kai ɗan masifa ne.
Sunana ne.
Masifaffe ne kai tun kana yaro zuwa yanzu gagarare ne kai.
Sunan da na fi so a cikin sunana kenan.
Sarka, baka da imani.
Imani babu.
Sarka, baka san mutunci ba.
Kalmar nan ina ganin mutuncinta.
Sarka, shege ne kai, shi yasa in babu kai fadan nan ba ta haɗu ba sarka.
Daɗin maganar nan da na ji sai na kashe mutum 20 saboda munna yau.
Amma dai babu ne a ciki ko?
Kai ai sai dai ka sa. Kisa, kisa, ai sai dai ka kashe wani.
Ɗan dokin bura uwa. Allahu akbar nawan. Allahu akbar nawan. Ya ya.
Ya kai shugaba. Suna kan hanya sun kusa isowa don na ji dirinsu.
Sarka.
Ya kai shugaba.
Yanzu nan zan aika da wasu daga cikin mayaƙana su tare su a can su aika da su barzau.
Kamar yadda ka sani, shingenka a kange yake, ba za su iya tsallakowa ba.
Babu wanda zai ƙara sunan gurin sarka.
Tabbas za su iya shigowa, amma a gawawwaki za su zo.
Sarka. Sarka.
Ya kai shugaba.
Ka san sunan nan gurin?
Nan shi ake kira akwatin mutuwa.
Sarka.
Ya kai shugaba.
Ba akwatin mutuwa ba sarka. Gidan mutuwa ake kira sarka. Mai kukan doki don.
Bata ruwa ba don ya sha ba, ya tona asirinka.
Sarka?
Don haka makiya suna nan tafa gare ka.
Ina? Nan?
Kware kuwa yana hannunsu.
Kai, kana ji na? Kada mutumin nan ya ƙara awa ɗaya. Kada ya ƙara awa ɗaya a doron ƙasa. Ka baje shi. Ni na gaya maka, kada ya kai awa ɗaya yanzu nan gaba.
An gama.
Aha. Na yadda da kai, na san za ka yi. Ba da ke, tashi, tashi. Kai, ko ta fashe ne? Eh? Ko? Na zo. Bari in tabbatar. Da ake ciki ne?
Komai dai yana tafiya daidai.
Komai yana tafiya daidai.
Akwai tsananin tsaro ne a gurin.
Kashe shi ba. Allah malam, ku kashe shi mana. Tunda na ce ku kashe shi, ku kashe shi kawai. Ina fa komai yana daidai, ba a kashe mutum ba. A kashe shi. Eh?
Shi ke na ranka ya daɗe.
A. Kashe shi da Allah.
An gama, zai mutu yanzu nan.
A kashe shi. Ya kake matsa don uwarka? A kashe shi.
Kwantar da hankalinki. Na bar su a gida. Na kai su can ƙauyen garin yaya babanmu. Ba abin da zai same su.
Ba abin da zai same
Ba abin da zai same su. Za su riƙe su. Mu da mu yi ƙoƙari mun tsere waɗannan mutanen. Amma mu ɗan huta.
Ba abin da ya same
Ba abin da zai same ni.
Wai me yake faruwa ne?
Oga, wai aka kasan gwamnati ta asibitin nan?
Babban abin da yake ɗaure min tunani shine tare da mai malafa muka kwanta, amma da na farka kuma na tashi na gaban shi.
Abin da yake zuciyoyinku shine a zuciyata, tunanina kenan. Tabbas ina ganin mai malafa amanan me ci. Amma abin da ya sa na kirawo ku muka bar cikin wannan asibiti, sanata ne kira ni a waya.
Sanata?
Ƙwarai kuwa. Shi ya kirawo ni a waya. Ya kirawo min sunayen ku ɗaya bayan ɗaya. Ya ce min in tashe ku mu bar cikin asibitin nan. Kuma duk abin da ya faru kada mu waiga. Sannan ya ce min zai sake kira na daga baya.
Ka yi masa maganar su kwamanda?
Na yi masa maganar su kwamanda. Ya ce wannan ba abin da ya dame ni ba ne. Ya bani umarnin da in fita kawai. In naki kuma duk abin da ya biyo baya ne ya jawo kaina. Shi ne ma yake kira na. Hello?
Ba ta ne ka fito da su ka zauna ka dinga ba su labarin abin da na gaya maka. Umarnin da na baka kawai shi ne ku jira kira na.
Wannan mutumin aljani ne. Duk maganar da muka yi ya gaya mu.
A yanzu haka?
Kinga, ko kowa suke yi?
Su wane ne waɗancan ɗin? Kinga sun kada shi fa.
Mu tafi, mu tafi.
Gaskiya idan muka tsaya sanya, wankin hula zai kai mu ga yin dare. Kuma hakar ba ƙaramar matsala ba ne a gare mu.
Oga, to yanzu ina za mu ga mai malafa?
A yadda suka shaƙu da tsohon sojan nan, ina da tabbacin wajen shi zai koma.
Oga, ina ne kuma gidan tsohon soja? Kuma me alaƙarsa da mai malafa?
Babu, ba zai wannan tunanin ba. Ku daina kawo shakku a cikin ranku, saboda hakan zai iya bamu matsala a tafiyarmu. Kamar yadda muka sa a ranmu, mun cure mun zama abu ɗaya. To haka za mu ci gaba da tafiya har mu kai ga nasara in Allah ya yarda. Ku tashi mu je.
Oga, an gama.
Rai, farautar rai. Farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Kai, ban yarda da gurin nan ba. Dole mu bincika.
Ni kai na oga ina tantama da wurin nan ba.
To, ya zama dole a duba mu koma me yake faruwa. A je a nemo koma menene. Tabbas akwai motsi a gurin nan. Je mana me ake.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Eh? Ya na ga kun damu haka? Ba kowa a hannunku, me waye?
Wallahi mun je mun duba ko ina ba mu samu ba, ko kadangare ba mu samu ba.
Ka tabbata?
Tabbas.
Idan fa na je na duba na samu wani abu akasin haka, akwai matsala fa, kun san ban da mutunci wallahi.
Duba ko ina ba sa nan.
Idan muka je na ga wani abu akwai matsala fa. Tunda kun tabbatar da haka, mu je mu duba. Mu je.
Kai! Kai waye, daga ina kake?
Ni ba kowa bane.
Ƙarya kake yi.
Na rantse ni ba kowa bane.
Daga gani wannan ɗan leƙen asiri ne.
Ƙwarai ma kuwa oga. Da ganin sa wannan ya kama da ɗan autansa sanata.
Sanata? Wallahi ban san shi ba. Ban san shi ba. Ni ma tsari nake nema da shi.
Ok. Wannan da ganin alamu tun daga ganin alamu tun da muka ambaci sanata na ga ya firgita. Ya san wani abu akai.
Ƙwarai da gaske.
Kai!
Wallahi ban san shi ba. Ban san inda sanata yake ba.
Farautar rai.
Kun gama guje-gujen naku, kun dawo hannuna. Ba ku da wata dabara, dabara ku ta ƙare. Kuma kun zama guzurin tafiya. Yara kenan.
Farautar rai.
Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kin haɗa su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ki baki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye niya, ashe in babu ke duniya ina tsiniya, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa mun rurrufa mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan tarasa.
Kura kya ci da gashi.
Wacce wace yarinya ce ta fito daga gidan? Wallahi kanwata ce. Babu mu ta aiko ta, ina bacci ma ta tuna ta samu.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Shi da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Karshe da wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin harkar nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinyar na fata mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi?
Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Akwai wani amini na a ma'ata.
Me kake buƙata a yi masa?
To ba na son shi a nan gurin gaba ɗaya nake son.
Za ka iya biyan ₦500,000.
Sai ba na yi ƙoƙarin in cire soyayya ke daga cikin zuciyata, amma ta kasa fita. Sai ba dan Allah ki karɓi soyayyata.
Ahmed, ba wai bana son ka ba ne. Zama da ni zai ja maka matsala ne.
Ni na yi miki alƙawarin duk wuya duk daɗi ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Ba zan so a kashe ka ba.
Asma'u dai ta fi Nusaiba kyau, ta fi ta hankali, ta fi ta ilimi, kuma ko kuɗi ne ma iyayenta sun fi iyayen Nusaiba kuɗi.
Amana.
Ba kai nake nema ba, bayani nake nema akan boda. Idan ka gudu zan harbe ka a banza in kashe ka.
Wato kai ne kake son Nusaiba ko? Ba gaya ma cewa budurwata ba ce?
Wa ya tura ku kashe ƙanina?
Boda ne ya samu.
Alhaji Ibrahim ya san Boda yana santa?
Ya sani.
Me yasa bai ɗau kowane irin mataki akan shi ba?
Saboda akwai wata harƙalla ne a tsakaninsu.
Baban na son yarinyar nan.
An yar uwarka ce.
Yaushe za a ɗaura mana aure, baba?
Ko kwana 7 ba za a yi ba.
Amana.
Ai kai kanka ka san akwai dalili. Ai ruwa baya tsami banza.
Na zo na baku haƙuri ne.
Dan kika sake magana a nan gurin, sai na sa an yi ƙasa ƙasa da ke, sai na sumar da ke, sai dai iyayenki su zo su ɗauke ki a nan.
Amana. Amana yana nan tafi.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai. Ah, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai,